إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 8 ga watan Ramadan ma shekarar hijira 1444, yau 30 ga watan 3 watan March shekara 2023. Kan mu fara, wani dan uwa ya kawo addu'a, neman addu'a ga yan uwa ga baki ɗaya. Bacin ya sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah, gaisuwa ga malam, Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙara mana ga baki ɗaya. Ya ce yana neman addu'ar mu ga baki ɗaya, mu taimaka masa da addu'a saboda ya samu kansa cikin matsala da iyalinsa. To irin wannan rikici da yake afkuwa tsakanin miji da mata, ta yiwu an kasa haƙuri har an kai wato zuwa ga alƙali. To ya ce a tashi da addu'a, Allah ya fitar da shi daga wannan ƙangi. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da shi da duk wanda ke cikin matsaloli na rayuwa, zama da iyali da zama da makwabta da abokai da 'yan uwa, Allah ya fitar da mu daga cikin wannan bala'i. Allah ya kare mu saboda azumin da muke na albarka. Allah ya karɓi ayyukan mu, Allah ya mana afuwa. Na'am, tafaddal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم، من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم، أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم، ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. إن للتوكيد، tabbaci haƙiƙa مثل عيسى عند الله, wato mumathala wacce Allah ya kawo ya gwada mana ita tsakanin Annabi Isa alaihi salam da Annabi Adam, ya haɗa ne da faɗinsa kun fayakun. Duk baiwar da Allah ya wa Annabi Isa alaihi assalam, duk baiwar da Allah ya wa Annabi Adam alaihi salam, to sun haɗa abu guda ɗaya. Wani abu ne? Sirrin halittar ita ce kalima. Allah ya ce kasance Isa, sai kasance Isa, kasance Adam, sai kasance Adam. Malamai suka ce kaf ka mithli Adam litashbih, duk da cewa in ka kalli Annabi Adam a bisa tsarin halittarsa shine abul bashar, shine dan Adam na farko. Aka ce sittuna zira'an, zira'i 60 shine tsawonsa. Sannan a aljanna ya tashi, sannan ya gangaro duniya. Allah ya bashi abin da bai ba kowa ba, amma aka ce ka mathali Adam, wato Annabi Isa ka mathali Adam. Duk da cewa malamai sun yi bayani cewa Annabi Isa tsawonsa bai kai Annabi Adam.
Amma mithliyar da ake so a kwatanta mana, wannan ɗan na Maryamu, wannan shi kuma shine baban al'umma gabaki ɗaya, sun haɗu a inda Allah ya halicce su da sirrinsa da hukuncinsa, shine kun Adam sai kasance Adam, kasance Isa sai kasance Isa. Alhaqqu min rabbik, wato wannan labari da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne. Fi sha'ani hadhihi alqissa, wato Allah gaskiya yake bayarwa, gaskiyan daga wajen Ubangiji ga take. Fala takun min almumtarin, kada kasance daga cikin almumtarin, masu mira, ashakin, masu shakka. An sallam hasha wa kalla, ba zai shiga cikin wannan al'amari ba. Ka ce abin mu ake gayawa. A sallam duk abin da Allah ya gaya masa ya imani da shi, ya gasgata. To amma ni da kai mu ne, dan adam zai zo ya fara wani tunani ko shaidan ya shiga cikin zuciyarsa. To kada ka samu shakka ya kai mai imani, abin da Allah ya faɗa gaskiya ne. Ya ce faman hajjaka, duk wanda ya zo maka da mujadala da husuma daga cikin Banu Isra'il, daga cikin Nasara, saboda sun ji bayani ka faɗi abin da su ban san shi ba, ko kuma ka tona musu asiri, ka faɗi abin da suke so su ɓoye, suke ci da buguzun da shi. To idan suka zo maka da mujadala da husuma, min ba'di ma ja'aka min al-ilm, bacin ilimi ya zo maka daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, bacin nassosa na Alqur'ani sun zo daga wajen Allah, suka fayyace maka bayani a bayyane, to faqul ta'alau, sai ka ce musu ku zo, ku zo inda gaske kuke. Ud'u abana'ana, za mu kirawo ƴaƴanmu. Malamai suka ce ƴaƴanmu a nan shine Hassan da Husaini. Sallam zai kirawo ƴaƴansa. Asali Hassan da Husaini jikokinsa ne, shi sa ya halatta ka ce da jikanka ɗana, saboda jika yana hawa manzilawa manzilar ɗa, kamar yadda kaka yake hawa manzilar mahaifi. Ran da ba mahaifi sai kaka, wane ne kakan? Mahaifi ne. To ran da babu ɗa sai jikoki, jikoki sun zama me? Sun zama ‘'ya'ya. Wa abna'akum, ku kawo ‘'ya'yayanku. Wa nisa'ana, malamai suka ce Nana Fatima, ‘yar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zo da matekunsa a sallam, amma sai shigo da wa Nana Fatima. Wa nisa'akum, ku kawo ‘'ya'yayanku mata. Wa anfusana, malamai suka ce ma'aikin sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Ali. Daga cikin hikima irin wannan, za a yi mubahala. Mecece mubahala? Zaman alatsi ne. Allah kiyashe mu da wannan tsari. Wato duk wanda yake da'awar magana kuma yake ganin cewa wanda suke husuma tare ba kan gaskiya yake ba, a zo a yi tsine ne, ya tsine masa, ya tsine masa. Duk wanda ya faɗi ƙarya a bisa wannan batu, to lallai a zo a zauna a irin wannan tsinuwar. Thumma nabtahil, sannan wane ce duk mai ƙarya Allah ya tsine masa. Abin ya haɗa da ‘'ya'yansa da matekunsa da jikokinsa. Fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. Wannan sharhi ne, wato ƙarin bayani wa tawdih. Sai mu ce Allah ya sanya tsinuwarsa akan duk wanda ya kasance maƙaryaci. Saboda adatan mutum da ‘'ya'yansa, mutum da matekunsa ra'ayinsa ɗaya. Da wuya ka ga mahaifi ra'ayin ‘'ya'yansa ya bambanta da nasa. Idan babansa ya kasance da wata da'awa, za ga duk jama'ar tare ake tafiya, tare ake tafiya. To a yanzu ne ake samun bambanci saboda rashin tarbiyya da rashin ladabi. Amma asali za ka ga musamman Laraba sa da munasara, har so suke a ce ga mutum nan Balarabe da 'ya'yansa guda 10, duk inda ya sa su sun wuce, duk abin da ya nafaza ya tabbatar abin nan tafiya zai, ba sa masa mu'arada. Yasa za mu ga lokacin da an sallam ya zo da da'awarsa a garin Makka, ya samu matsala irin wannan matsalar. Sai ya kasance shekul kabila ko babban gidan ko baban nasu shi bai imani ba, sai a samu matsala. Idan ɗan ƙarami ya imani, sai ga an masa azaba, an azabtar da shi, ya sha wahala. To lallai idan ya kasance ana da'awa tafarki ne mai kyau, za ka tarar da mazuwa gidan masu ma haka ne. Ba na so na ba da misali, amma zan ba da misali ɗan ƙarami. Idan ka kalli gidan mutanen arziki, mafi yawa galiban za ka ga da mai gidan da iyalan duk alama ce ta mutanen arziki insha Allah. Idan gidan kuma gidan hauma hauma ne, gidan barayi ne, ya sato ya basu, in ma sata Ta ɓoye ko ta sarari, sai ga duk an rufe asiri. Gashi dai abin da ake babu kyau, amma sun shiru, 'ya'yan sun ci, sun mulluƙi, sun ɓoye. Gidan da yake suna da wata sana'a, sun riƙe sana'arsu. Gidan da yake akwai karatu, an riƙe karatun. Gidan da yake da arziki, an riƙe arzikin. Gidan da yake da sarauta, an riƙe sarauta. To wannan shine adatan asali. Suke cewa hannunka baya wari ko baya ɗoyi ka yanke ka yar, sai dai ka bar shi a jikinka. To haka jama'a suke. Idan aka zo irin wannan tsinuwar, mutum zai kawo nasa ne, ba zai ɗauko abokinsa ba, saboda ba jininsa ba ne. Za mu ga ma'aikin sallar lokacin da aka saukar da sota bara'a, wa ya tura? Sai na Ali je karanta a lokacin aikin haji, ya sa na jininsa. To duk abin da zai faru gare ka, kai ka faɗa, saboda jininka zai zama wakilinka a duk inda kake. Sannan Allah ya sake cewa inna hadha lahuwa alqasasul haqq, kaman taukidi ne akan faɗin sa alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. To nan inna hadha, haqiqa wannan batu da wannan kissa da wannan al'amari, lahuwa alqasasul haqq, ita ce kissa ta haƙiƙa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari. Sannan sai ce wa ma min ilahin illa ilahun wahid, bi ma'ana illa Allah, ba wani abun bautawa sai Allah. Kaga wannan me yake nufi? Yana kore da'awar cewa Annabi Isa wane ne shi? Dan Allah ne. Isa ya ce wa min ilahin illa Allah, bi ma'ana illa ilahun wahid. Kaga idan ka ce masa Annabi Isa dan Allah ne, ka kawo wani batu, ka mai da Allah nawa kenan? Allah biyu. Isa Allah ce illa Allah, malamai suka ce ai illa ilahun wahid. Wa inna Allah lahuwa al-azizul hakim. Hakika Allah tabbaci haƙe shine buwayi gagar misali, alhakim mai hikima, mai sanya abin da ya dace a inda ya dace. Ya halicci Annabi Adam, sannan ya sa shi ne zama abu bashar. Sannan ya halicci Annabi Isa alaihi salam a zamanin da ya dace, inda Allah zai kawo shi wannan zamani da abin bai dace ba. Sannan ya kamanta mana mumasala, kamanceciyar da Annabi Isa alaihi salam da Annabi Adam, saboda abin ya dace, li'anna Allah huwal hakim. Fa in tawallaw, fa in a'radu, inda za su juya baya, fa inna Allah alimun bil mufsidin. To a sani fa cewa Allah shine masanin al mufsidin, masu banna a ban ƙasa, masu shirka, masu saba masa. Allah ya mu. Wannan ayat mu karanta akwai masail a cikin su da yawa, wanda za mu yi ƙoƙari mu kawo su a taƙaice a gurguje. Imam Ibn Kathir ya kawo magana irin wannan wanda zan takaita bayanin kawo shi a dunkule insha Allah. Yace wajhul mumathalati fi bayani qudrati Allah Tabaraka wa ta'ala ala al-khalq wal insha. Yace idan ana magana akan mumathala, kamanceceniya, menene kama Annabi Adam? Annabi Adam Allah ya halce shi da ƙasa, sannan a aljanna ya ganimanta aljanna, ya ji daɗin aljanna, ya daɗe aljanna, ya samu rayuwa aljanna bace ba a zuwa ban ɗaki, ba a amai, ba a tofar da yawo, ba a mura, ba a ciwon kai. Ya sauko duniya, ya ɗanɗani rayuwa ta duniya. Haka dole akwai bambanci tsakaninsu da Annabi Isa alaihi salam. Sannan ga tsawo, ga shekaru. Annabi Isa suka ce shekarsa 35, Allah ya ɗaukake shi. Annabi Adam suka ce Allah kaɗai san shekarunsa, gama ya fi Annabi Nuhu daɗewa. Annabi Nuhu alaihi salam, wato wasu malamai suke cewa kamar nisan Annabi Adam da Annabi Nuhu shekara 1000 tsakaninsu. To haka Allah kaɗai san shekarar da Annabi Adam yi. To Annabi Adam kamar ma ya haɗu da Hawwa, bacin Allah ya rarraba su, sun daɗe. Wata ruwaya suka ce Allah ya saukar da shi a ina? A India. Ita kuma a ina? A Jidda. Wallahu alam, lokacin babu Jidda. To haka da yake namiji mai tafiya ne, ya dinga neman ta, ya dinga neman ta, ita kuma ba ta tafiya mai nisa. Allah ya haɗa su a Arfa. Duk wannan ruwayoyi ne wanda yake wasu ba su inganta ba. To ala kulli hal, mun san su ko ba mu san su ba, almuhim dai Annabi Adam da Hawwa sun haɗu, kuma inda ba su haɗu ba da babu mu. To mun yadda cewa sun haɗu, kuma su ne suka yi, wato duk halittar da ka gani ta ɗan adam ta hanyar su ta zo, da mai ƙananan idanu, da gajejjeru, da dogaye, da jajaye, da farare fat, da masu tsawo, da baƙaƙe. Kasan baƙin ma kala kala ne. Nan wannan garin Kenya ina da Uganda, in ka je ka ga wani baƙin sai ka ce Allahu akbar. Wa yakhluqu ma yasha'u. Allah shi ke halitta abin da ya ga dama. Shi wani baƙin baya rana ba ta masa illa.
Wani kuwa bakin rana sai ta masa illa. Wani ka gan shi fari fat, jikinsa har saɓa yake da kasan ɗan maciji haka yake. Ya wasu a wajen zafi, wasu a wajen sanyi. To duk wannan alama ce Annabi Adam alaihi salam ya haɗu da Hawwa. Annabi Isa alaihi salam shine kalma Ubangiji, kun wa ruhullah, ya taso wajen mahaifiyarsa, ya yi magana tun yana jinin, wato yana cikin zanin haihuwa. Sannan ya taso annabi, Allah ba shi mu'jizat kala-kala, yana rayar da matacce, yana busa wato abin da aka yi shi da siffar tsuntsu ya zama tsuntsu, sannan yana maganin kuturta, yana maganin makanta, yana maganin aljanu, yana cire aljanu bi idnillah. Sannan ya kasance ba shi da farin jini, Yahuda sun tsane shi, ya zo samu kansa cikin mahasada, makiya. To haka rayuwar duk bata haɗu ba. To amma inda Allah ke so ya haɗa mana menene wajen faɗinsa kun fayakun. Idan ya kasance Allah Tabaraka wa ta'ala ya halci Annabi Adam bila abin wa um, babu uba babu uwa, sai Allah ya halicci Annabi Isa bila abin amma akwai um. To ne fi sauƙi? A halci mutum babu uba babu uwa shi ya fi ban mamaki, ko kuma a halci mutum da babansa ba babansa, wani fi ban mamaki? Kaga wanda aka halicce shi ya kasance ɗan adam ba mahaifi ba mahaifiya ya fi ban mamaki. To muddin ku Nasara za ku ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko Allah ne, saboda me? Ai ya zo duniya miraculously, ta hanyar miracle, mu'jiza, babu uba, ba a taɓa haka ba, ba taɓa jin labari ba. To min babi aula su ce da wa Annabi Adam Abul Bashar shine babban Allah mu. To muddin ku Nasara ba ku ce Annabi Adam shine babban Allah ba, to min babi aula kar ku ce da Annabi Isa shine Allah. Shi yasa yake cewa inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. A gurguje zan so na ja hankalinmu don mu san yadda Nasara suke ɗaukan menene Allah, waye Allah. Mun imani, mun yadda Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa littafin Attaura an harrafa shi, Yahudawa suna caccanza shi. Sannan tarihi ya tabbatar a yanzu tarihin Kirista suna caccanza littafinsu, suna da version version kala-kala. Idan an ce version, wato copyright ne na asali amma kala-kala daban-daban, wanda surorin su ne wasu daban, wasu guda 77, wasu guda 50, wasu guda 60, wasu kuma a cikin jerin gwano na ayoyin akwai gaba da baya, akwai ayar da babu a can, can akwai ta, amma duk sun ce littafin Allah ne. Kuma littafin Allah bai kamata a same shi da me bambanci ba, kamata a ce ya zama ɗaya. Yadda kaga Qur'ani nan tun daga Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisa'i zuwa Nasi ba bambanci, haka ya kamata a ce an ga littafin Ubangiji. To akwai the Christian doctrine of God, yadda su Nasara suka ɗauki wato wane ne Allah, me aƙida su game da Allah, what makes Jesus to be God, me yasa suka ce Annabi Isa shine Allah. In ka duba Bible din za ka ga abu ne abin dariya. A gurguje zan kawo wannan bayani. Ba wani addini wanda ya ba Allah haƙƙinsa a duniya kamar addinin Musulunci. Shine addinin da bai da ai sharing ɗin siffofin Ubangiji ba da jikin Ubangiji. Akwai siffofin Ubangiji na aiki, halitta, rayarwa, ba da abinci, ba da arziki, ba da talauci, kashewa, matarwa, da aikin Allah ne wannan. To ba a da ai musharaka Allah da wani ba. Ka ce wani ne mai rayarwa, shi ma Allah yana yi, shi ma yana yi, ya yi kaɗan. Ko Allah zai matar, su ma su matar, sun yi kaɗan. Ko Allah zai ba da arziki, shi ma can yana ba da arziki, bai isa ba. Sannan bai halatta a ɗauko holiness na Ubangiji ba, wato kasantuwarsa Allah, a ba wani mahaluki, ba zai yiwu ba. Amma su Kirista sun bayar. Da cikin abin da suka bayar, alga misali suke cewa shi Jesus is in every way like the Father but not the Father. Washi Annabi Isa kamar Allah ne na sama, amma ko ba shi ne Allah na sama ba. To me kace kenan? Kamar mutum ne a zo a ce kana jin yunwa, sai ce i, amma ba zai ci abinci ba. Kai gaba kai baya kenan. Kaga irin wannan batu ba daidai ba ne. Sannan a Bible sai suka ce the birth of God, haihuwar Allah. Allah ba a haihuwarsa. Yasa Allah ya fayyace komai, ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. To duk wanda za a haife shi akwai wasu a samansa, akwai wasu a samansa. Shi ba a haifa ba, ba a haife shi ba. Shi baya haihuwa Allah, ba shi da ɗa ko ba shi da iyaye da zama su ne a samansa. Sai suke bayani akan haihuwar Annabi Isa. Ka duba Romans chapter 1 verse 3. Suka ce the family of God. Suka kawo wato Genesis na haihuwar iyayen Annabi Isa, shine dan wane, dan wane, dan wane. To Allah kuma dan wane? Haka abin ya zama shirme kenan. Suka ce the development of God, wanda Ubangiji ya dinga idan yana yaro, yana yaro bai san me yake faɗa ba, hankali ya girma shekara 8, 10, 11, 20, 30, development of God. To ai Allah gaske ne, a lokaci da sai gan shi ya zama Allah. A haife shi yanzu tsul ya miƙe zama ƙato, ko ba haka ba, ko ba zai yi ba. Amma in sai ya tafi a hankali, a hankali, a hankali, akwai shirme. Sai an koya, an bashi abinci, sai an bashi ruwa, sai ya yi ga'ibi, ya yi bawali, an wanke masa. Duk a ce Allah ne ke wannan. Kaga mentality ne ɗan adam, tunani ne ɗan adam. Kamar da Imam Al-Qurtubi yake cewa lallai wato al-istihsan, me al-istihsan? Mutum ya ga wani abu yayi kyau, ya dace ya aikata. Yace duk abin da zaka mai da shi ka ce ya dace ka aikata shi, babu nassi na shari'a, fa huwa batil, haramun ne. Haka Kirista suka yi, Nasara suka, ah, wannan bawan Allah, matan nan ba ta da miji, ba taɓa aure ba, ta yi haka ka ai Allah ne ya zo, inna lillahi wa inna. Sannan ga matacce nan ya taɓa shi ya tashi, ya fitar da aljanu, ya busa rai. Wa yake da wannan? Allah ne. To wannan Allah ne. Shine istihsan. Mutum shi ɗaya zo ƙawata masa abu a ransa ya ga ya daidai, amma babu mustanadun min kitabin wala min sunna. Baka da ayat Qur'ani tace ka bi wannan, baka da hadisi ingantacce da ce kawai son zuciya. To wannan hadari ne, hadari ne. Yasa mu'mini kullum ya dinga istikhara. Muna da bukatu a wajen Ubangiji, ka dinga istikhara. Me istikhara? Ka ba Allah zaɓi. Allah, ina da bukatu guda 10, Allah zaɓa mafi alkhairi. Ko babu? Sai ga kana son abu ɗaya amma guda 10 sun karkasu. Inda yake da haɗarin ma kaga guda biyu, kowanne kana so malam. To lallai mutum ya dinga istikhara, Allah ya sa mu gama lafiya. Sannan za ka ga daga cikin abin da babu yake faɗa, wato mission of God, aikin Ubangiji, wani aiki zai yi. Daga ciki suke cewa wato shi Annabi Isa an yi baptizing ɗinsa. Waye ya baptizing ɗinsa? Shine John the Baptist. John the Baptist shine yake baptizing ɗin wato yara idan an haife su, a wanke su a cikin su gufran, wani ruwa mai albarka. Sannan wannan ya hada da mai hadda, wato mutum ya confessing, ya faɗi laifinsa, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Allah yana laifi ne? Allah yana zunubi ne hadda za a ce Allah ya kaza, ya kaza, kaza? Haka duk wannan shirme ne wanda yake jawo matsala. Akwai racial God, wato Allah mai ta'assubanci, Allah mai son kansa. Lokacin da aka tambaye shi, shi Allah ya aiko shi zuwa ga suwa? Sai nuna cewa shi Allah ya aiko shi ne zuwa lost sheep of Israel, wato mutanen Banu Isra'ila kawai, banda wata kabila. To haka wannan ya nuna mana cewa duk wanda yake ba Banu Isra'ila ba ya shiga addinin mushan, ya yi batan bakatanta. Wanda da kansa Jesus yake faɗa cewa Allah ya aiko shi zuwa ga me? Banu Isra'ila. Ka duba Matthew chapter ta 15 aya ta 24. Suka ce Annabi Isa Allah ne, amma unlike God, amma ba kamar Allah ba. Suka ce Allah yana jin yunwa. Ka taba ji Allah ya ji yunwa? Idan ya kasance Allah shi zai ba mutane abinci, ya ba su arziki, to akan me zai ji yunwa? Shi abin nasa ne. Matthew chapter 4 verse 2. Suka ce kuma Annabi Isa ya ce, he said, "I thirst." Yana jin kishirwa. Allah ya ji kishirwa? Allah shirye su. Ka duba John chapter 19 verse 28. Suka ce he was asleep. Yana bacci. Allah ya bacci. To in Allah ya bacci kuma, sama da ƙasa ba zai kula da ita? Sai su faɗo. Kamar da Annabi Musa alaihi salam ya zo tambayar Ubangiji yadda Allah tabaraka ta'ala yake riƙe sammai da ƙasai. Ya tambayi mala'ika, aka bashi kwalba da ruwa a ciki, aka ce riƙe kada ya bacci.
Daga gyangyaɗi ya zo masa sai ya dawo ya farfa. Daga gyangyaɗi ya zo masa sai sake dawowa, ba zai bacci ba. Tuni bacci ka san sai ya sace Annabi Musa alaihi salam, tuni kwalba ta faɗi. To haka bambancin Allah dan adam ke. Dan adam duk inda ya kai da rashin bacci, kai mutum in ya kwana 3 bai bacci ba, a kai shi asibitin ina? Can na ya suna wajen nan? Da wano. To amma Allah ba irin mu ba ne. Eh. Ko da zaka ce Allah yana da ilimi, yana da sani, Allah yana gani, Allah yana ji, amma ba irin namu ba ne. Saboda idan ka ce Allah baya ji, baya gani, baya da sani, ka mai da shi mai kenan. In ka kore masa siffar da ɗan adam yake ita mai amfani, ka ce Allah is unknown, Allah ba komai ba ne. To amma Allah shi ya ba da wani siffofi cikin irin nasa ya ba mu, amma nasa da namu ba ɗaya ba ne. Allah yana da ilimi na duka gaba ɗaya, yana gani na duka gaba ɗaya, yana ji na duka gaba ɗaya, amma ba yadda ni nake ji kai kake ji ba. Nan irin mutanen da suke da aljanu, yana zaune yana jin magana aljani a can, za ka gan shi bucen ne, bucen, sau da yana jin abu saɓanin yadda ɗan adam yake ji. To amma na Allah ba haka ba. Duk wani motsi, wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitab mubin. Ko da ganye zai faɗo a cikin zulumatil ard, cikin dunhuna na ƙasa, Allah zai ji faɗuwar wannan ganye, sawa'un ganyen nan busasshe ne ko ɗanye, ya san inda ya faɗi. Kuma ɗan adam bature zai karanta maka tsawon wajen santimita kaza daga jikin bishiyar, reshen bishiyar da ganyen, tafiya nawa ya yi faɗo, a sakan nawa ya faɗo. Allah ba ɗan adam wannan lissafi. Lokacin da China ta aika da wani rocket sararin samaniya, ina satellite, ta karkace ta yi duniya, ana cewa Allahumma hawalaina wala alaina, ana ta faɗo. In ya faɗo mutane halaka za su. Amerika ta gigice, duk lissafin nasu suka kasa lissafin daidai, amma sun kwatanta. Da ba a gan shi, da kyar aka gan shi, a gano inda yake, sannan ya faɗa inda ya faɗa. To dan adam Allah ya bashi zai lissafa maka daga jikin filan nan zuwa sama, ya san adadin mita ɗin, komai a lissafi. To balantana Allah da ya halitta subhanahu wata'ala. Suka ce daga cikin abin da suka gaya wa Allah, a weeping God, Ubangiji mai zubar da hawaye, Ubangiji mai kuka. Suka ce God, the God on the run, Ubangijin da yake gudu. Wato suka ce God walked in fear of the Jews. Allah ya yi tafiya cikin tsoro, yana tsoron Yahuda kada su kama su kan shi. Suwa suke gaya wannan? Allahnsu da suke faɗa. To Allah na jin tsoron Yahudawa ne? Shi da ya halicci halitta, ya halicci mala'iku, ya halicci devils, aljanu, sai ji tsoron Yahudawa kuma? Ka duba John chapter 11 verse 53 zuwa 54. The dying God, Allah da yake mutuwa. Kaji Allah ya mutu? Inda Allah zai mutu sakan ɗaya, aji labarinmu. Amma sai Allah ya mutu 3 days and 3 nights, kwana 3, dare uku da yini uku. Ya duniya take? Me ya canza? Ba abin da ya canza. Alama ba Allah ba ne kenan. Shi yasa wani suke cewa, to idan kuka ce Allah na sama shine sako ya zama Annabi Isa, yake he walked on earth, yake tafiya a cikin duniya, to a saman wa yake nan? A can ma halara ce tawa ta mala'iku. Wa ke kula da mala'ikun a can? Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, kowace tsakani faɗin kaurin sama ta ɗaya shekara 500, tsakanin sama ta ɗaya zuwa sama ta biyu shekara 500, faɗin kaurin sama ta biyu zuwa za ka je ƙarshe 500, tsakanin sama ta biyu zuwa ta uku 500, shekara 500. Kuma halittun Allah ne. Wa ya khluqu ma la ta'lamuna, shi ke halitta abin da mu sani ba. Wa zai kula da su? Ya zo duniya, Yahuda suna ba shi tsoro. Ya zo yadda za su kashe shi. Yasa lokacin da yadda Bible yake faɗa, da suka ɗaure shi, har ya su cewa Annabi Isa ne, yana kuka ya cewa "Eli, Eli, lama sabaktani", cewa Allah ya kaban ni. Mu da muka fahimta mun san cewa ba shine Annabi Isa ba, shine mutumin da Allah ya ɗauki hoton Annabi Isa ya sanya masa a fuskarsa.
Shi yake kuka, "Allah kada ka bani, Allah kada ka bani, Eli, Eli." To amma sai ce annabin Allah ne. Annabin Allah zai kuka, zai koma wajen babansa? Aka ce wane ne fi son ɗan adam a duniya? Wata soyayya ce tafi ƙarfi? Aka ce soyayya uba ga ɗansa. Suka ce to wani irin uba ne zai ɗauko ɗansa ya turo shi duniya, Yahuda su murɗe shi, su shaƙe shi, su crucifying ɗinsa, su hanging ɗinsa, kuma yana kallon su ba abin dai shekara 2000? Wace soyayya ce wannan? Ɗan adam, kai akuya, kai kaza, kaza in kaji za ka ɗauki ɗanta, in ta fara habambami da faɗa, tana tashi sama, tana hawa kan mutum, kaza kawai wacce take misali ma ce, kana kama ta zaka yanka, tana kuwa ƙwaya square square, za a yanka ta, ta yi shahada. To amma in za ka taɓa ɗanta, ta dinga faɗa ke. To wannan ubangiji mai rahama ne kuma rahama wanda zai ba da ɗansa ya fansar da ɗansa ga zunubin da wani ya yi daban? Adalci mai adalci, wanda ya laifi a hukunta shi. Waye laifi? Suka ce annabi Adam. Annabi Adam laifin me yi? Allah ya ce ka zauna, uskun anta wa zawjukal janna wa kulu minha ragadan haythu shi'tum wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min. Sai shaytan ya zo, sai annabi Adam ya ci wannan bishiyar. Waye laifi? Annabi Adam. In za a yi adalci, wa za a hukunta? Annabi Adam. To sai a ce sai Allah ya zo ya shiga cikin Nana Maryamu, ko kuma yadda suke faɗa, the begotten son of God. Wato annabi Isa shine begotten son. Me begotten son? Shine wato ɗan da ya zo ta hanyar haɗuwar miji da mata. Haka wannan, ta'ala Allahu an zalika uluwwan kabira. Wato annabi Isa wani abu ya aku tsakanin, wal billah, ba daɗi mutum ya faɗa ma. Sau da wannan idea ce, theology ne na mutanen Girikawa, yadda suka ɗauka kamar Zeus, irin Allahn thunder ɗin, god of thunder, wai Zeus shine zai zo, matar da ya ga ta burge shi a duniya sai kwanta da ita, in ta haihu bayan wata 9 sai ta haifa ɗa rabi mutum rabi Allah, sai samu power mighty irin su Hercules da suwaye suwaye suwaye. Sun yi believing, sun yi da wannan abu. Kamar mu, wa bi ƙarfi a tarihin Bahaushe? To iman na ce ila ɗan mai ƙarfi. To inda haka ne sai su ce ai ko wannan ƙarfi haka mai ƙashi ɗaya. Wani bawan Allah, malam yake ban labari, yake cewa mutum a fage yake, ina jin ya shekara 30 da mutuwa. Idan jaki, ka san akwai jaki baya ji, Allah shirye shi, in ya zo ga kwata nan zai tsallaka, yana sa kafa biyu sai tsaya, shi bai tsallaka ba, shi bai tsaya ba. Idan aka ba shi labari sai sungumar jakin nan ya ɗaga shi sama ya dire shi. Suka ce mai kashi ɗaya, mu dai mun san kashi mu biyu, amma an ce shi kashi ɗaya gare shi. Sai su ce ai irin wannan dan Allah ne. To wannan tatsuniya ce. Ko mu Barbushe da yake cewa yana ɗauko giwa, duk irin wannan idea ce. Duk wani gari da tarihi wanda yake da tarihi suna da irin wannan mai ƙarfin wanda ake bashi wannan labari. To mu ƙasa Hausa, alhamdulillah, ba ce dan Allah ba ne, amma wane ne shi Barbushe? Malamin cocin Kanawa ne da alakai, ko ba haka ba? Shi ke zuwa duk shekara ya shiga wajen aljanna ta bashi labarin me za a yi. Za a yaƙe mu, za mu ci nasara. Za mu kai farmaki, za mu ci nasara. Za a yi ruwa, za a yi arziki, za a yi fari. Aljanna ce take bashi labari. Amma sun ce giwa ke farautowa ya saba aka faɗa. Wannan mutum ko bacci ke gani ya yadda balta da gaske. Saboda a gurguje, irin wannan batu da suke faɗa, haka suka ɗauki Allah. Abin da ɗan adam zai yi shine abin da Allah zai yi. To sai Allah ya ba da amsa da ta dame ta game ga baki ɗaya. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam. Ba a buƙatar duk a wannan turanci. Inda kuka ce shi annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne kansa, wal iyazu billah, to ka masali Adam. Hujjojinku, duk hujjar da kuke tunkawa da ita ba ta kai tawa ba ta annabi Adam. Shi Allah ya halicce shi a aljanna, ya taso cikin mala'iku, cikin ni'ima. Wa'inda suke bauta mala'iku, akwai masu bauta mala'iku saboda a sama suke. To shi ma annabi Adam daga ina yake? Daga sama. To muddin kuna so ku ba annabi sai ya zama Allah, lalle ku ba wa annabi Adam ya zama Allah, ko ba sai wannan ba. Qawlu, faɗin sa, thumma nabtahil, Al-ibtihal shine mula'ana. Ya halatta ai irin wannan ibtihali din, ai mula'ana. Akwai lokacin da wato shugaban yan tamori, lokacin da ke da'awa akan aƙidunsa, yana cewa a zo a yi mubahala, a zo a yi tsine ne, ya taɓo yan can, ya taɓo yan nan, duk shi yana gani da gaskiya a tsine. Shi ahlullahi baya neman mula'ana har sai abin ya ci tura. A yaushe ake yin mula'ana irin wannan? Ba a neman duniya ba, ba a neman mulki ba, ba a neman jahi ba, sai idan ya kasance ga gaskiya ƙoro-ƙoro, gaskiya ta Allah, ta Alƙur'ani, ta sunna ma'aikin sallam, wani ke so ya taushe ta, ya tumɓuke ta, ya kauda ita, to za a yi mula'ana. Ga abin da ke shari'a ta tabbatar, mutum ne ya ce ba haka ba, ko kuma a ga ƙarya ce, ɓata ce, ana ta advertising, ana ta talla ɓatan nan, kowa ya ɗauka, an ɗauka shi ne daidai, bacin ko ba shi ba ne. Ka faɗa, sun faɗa, me ya kamata a yi? Sai a zo a yi mula'ana. So haka wannan mula'ana, shin an yi ta da maki a sallam da wayannan nasara na ƙasar Najrana? Imam al-Bukhari ya rawaito, in ka duba hadisi mai lamba 4380, Imam Muslim hadisi mai lamba 420. An kawo wannan ruwaya, sai ruwaya ta zo har ila yau a cikin Sunan Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. Imam Bukhari ke cewa qala haddathana Abbas ibn Husayn, ya kawo isnadin zuwa ga Hudhaifa ibn Yamani, Allah ya kare da a gare shi. Qala, yake cewa Aqib ya zo da shi da Sayyid sahiba Najran, suka zo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka zo da niyyar za su tsineniya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka zo su an ce sun kai 60, amma akwai shugabanninsu guda 12. A cikinsu akwai shugaba wanda in ya faɗa kat ne, sannan akwai limaminsu a harkar addini shine kat. Sai suke so su ƙure ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka dinga kawo shubuhohi da hujjojinsu na ƙarya wanda suke su tabbatar da Annabi Isa wane ne shi, Allah ne ko dan Allah. A sallan kuma sai Allah dan sako masa da ayoyi wanda sai nuna lallai Annabi Isa nan ba Allah ba ne, ba dan Allah ba, Abdullahi wa rasuluhu. Shi yasa malamai suka faɗa, za ga Ibnu Kathir da kuma Ibnu Ishaq a cikin wato sirarsa, malamai da dama sun kawo farkon Ali Imrana ayoyi wajen 80 da an kai suna magana ne akan me? Akan hujja da za a bawa nasara Najran. Hujja ake basu su gane tafarki na gaskiya. Shi yasa Allah ya kawo kissan na Maryam, asalin abu. Shi yasa kullun kana so ka gane hakikan abu, ka koma asalinsa, ba daga tsakiya ba, ba daga ƙarshe ba, ka koma asali, daga tushe za ka gano hakika. Saboda haka suka zo da sallam sa so su musa mula'ana. Sai suka zauna suka karatun ta nutsu, suka ce fa in mutumin nan fa annabin Allah ne, muka yi tsinene ne da shi, to fa da su da 'ya'yansu da zuriyarsu duk sun kaɗe, duk sun kaɗe. Sai suka ce amma sun ji abin da ya kiransa da shi, su za su koma ƙasarsu, amma suna so ya ba su amin, mutumin da ya amince masa. Ya ce ku dawo washe gari. Sai na Umar ke cewa na kasance ba na son shugabanci, ba na son imara, amma ban taɓa burin sha'awar na samu shugabanci ba sai a wannan rana. Yake da aka dawo washe gari, an sallam ya fito yana kallon mu, yace sai nake dago kaina da Annabi sallam ya gani. An sallam ba shi ke so ba. An sallam saboda hikimarsa sai kalli wanda ya dace, ya sanya shi a inda ya dace, ya ba shi mai kasancewa ya zama amintacce na wannan al'umma, ya sanya shi ya zama wa ambasadan ma'aikin sallam, shine Abu Ubaida Amir bin Jarrah, shine aminu hadhihi al'umma. Daga nan ya samu lakabinsa amintacce na al'umman ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Sallam ya tura shi wajen su saboda suna da masail da suke so san amsoshi. Wannan ga muku addinin Kiristanci ba wani addini ba ne. Yadda zaka zo malam a koya maka tsarki a musulunci, tsarki, alwala, sallah, zakka, azumi, aikin haji, kaga manya-manyan volumes littattafai suna magana akan wannan. Kuma ba maganar molanka ba, ayoyi da hadisai ake magana akai. Kasance addinin musulunci ba ƙaramin addini ba. Su kuma za ka gani sai tatsuniya, sai labari gizo da koki. Dan da za a ce lissafin sun sha giya sun yi rawa, ko su ce Annabi Nuhu ya sha giya Ya suma ya yi bacci, wal iyazu billah. Ko sai Annabi Lut alaihi salam ya nemi ƴaƴansa, wal iyazu billah. Incest, labarin da ba mutum ba zai ba wa ƴaƴansa labarin ba, amma shine a cikin Bible. Ahmad da yake cewa, ya ce shi ga Qur'ani ga Bible, amma zai so ya ba wa ɗansa Alƙur'ani sau miliyan, ko da sau ɗaya bai so ba wa ɗansa Bible ba, sau da illar da take ciki. Labari ne da karuwai da mashaya giya da 'yan rawa, abin da ke cikin su, da labarin da bai da asali, da labarin da ya tsallake hankali ko baya da mustanadun min as-sihha. To haka littafin sai ke haka suke irin wannan bayani. Asalin wannan kisa, kamar da Ibn Kathir ya kawo, yake cewa su wayannan Nasara Najran sun zo garin Madina, wanda an samu saɓani a yaushe suka zo. Shin sun zo amul wufud ne, ko kuma sun zo wato wajen lokacin Hudaybiya, ko kuma kafin nan? To amma almuhim, hadisai sun tabbatar cewa lallai wayannan bayan Allah sun zo wajen Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sannan suka zauna a wajensa, suka zo da shugabanninsu, suka zo su bayyana masa ɗabi'unsu da halayyarsu da kuma addininsu. Asali an ce ba mubaya'a suka zo ba, sun zo su yi me? Su jayayya da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan jayayyar sai Allah ya kawo musu hujja mai ƙarfi: inna mathala Isa inda Allah ka mathali Adam. Sannan ya ce masa wala takun minal mumtarina, ya kai Rasulullah sallam, ba zai shakka ba ko da sun kawo maka hujjoji a cikin littafin su, kada kai shakka ya Rasulullah. Abin da Allah ke ba da labari min al-qasas al-haq, daga cikin kissoshi wanda suke masu gaskiya, Allah ne ya bayar. Haka wannan ayoyi da muka karanta a yau za su nuna mana ya Kirista suka ɗauki Annabi Isa alaihi salam, sannan ya matsayinsa da Annabi Adam alaihi salam. Sannan mu ko da mun ci karo da wani ɗan musha zai nuna maka cewa addinin su gaskiya ne, mun san Allah ya ba mu bayani cikakke wanda bayanin su ba haka ba ne. Malam zai ɗora mana.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم، لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة؟ قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم، سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله، ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا، ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا، ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Sannan Allah ya sake ɗora ya ce, qul ya ahlal kitab, ka ce musu ya ma'aiki, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya ahlal kitabi. Allah ya yi amfani da harafin nida. Wannan lafazi ne wato mai sanya yuthrij sudur, yana sanya sanyi a cikin zukata. Ka gane ana girmama ka, ana mutunta ka, a ce maka ya wane. Su Larabawa in kace masa wane bani, ba zai baka ba. Kace haba ya wane bani, sai baka. Ka gwada in ka je aikin haji. Allah kai mu aikin haji da umra. Ya ahlal kitab, su ai ahlal kitabi? Yahudu, Nasara. Allah ya yabe su da suna mai daraja, mazuwa littafi, alama cewa suna da asali kenan. Addininsu akwai kanshi kanshin gaskiya, yana da source, yana da foundation, yana da basis, ba kawai shirme ba ne. To amma yanzu shirme muke gani. Tabbas a cikin Old Testament da New Testament akwai ayoyi tabbatattu wanda Allah ya saukar, akwai wanda kuma soki burutsu ne, ba su da asali. Ta'alau, come, ku zo. Kalli uslubi na Qur'ani malam. Shi yasa ba a son jayayya, ba a son mujadala. Za mu zo mu magana akan mujadala. Ba a so a dinga jidali, ba hujja, ba manufa, ba amfani. Inda za mu musu da kai, ka ɗaga ni ka buga da ƙasa, to sai me kuma dan ka kada ni? Ni ma ɗauke kan buga da ƙasa, to me dan na kada kai? Amma inda za a yi mujadala a gane gaskiya, ba wai na gane kai ne makaryaci ko ni ne makaryaci, kai ne akan gaskiya ko ni ne akan gaskiya, kai ne, a'a, kawai gaskiya ta fito. Man sha'a falyu'min, man sha'a Falyakfur, shikenan. La ikraha fi din, lasta alaihi bi musaitir, babu dole, amma gaskiya ta fito. To wannan shine jidalin da ake so, inda za a tattauna, ai muhawara, a gane gaskiya a yi. Amma muddin za a yi tamoro ne, a dake ka, a daushe ni, a buga ni na ƙasa, jini ya fito, sannan kuma a yi dariya, shikenan ilimi ya zama na faɗa kenan. Kuma ilimi babu faɗa. Allah ya ce ta'alau, ku zo, ila kalimatin, zuwa wata kalma, kalman nan al'adila, mai adalci. Me aikinta? Sawa'in bainana wa bainakum. Aikinta me take faɗa? Allah na abu da illallah. Ga ayan nan tsakaninmu, ga kalman nan tsakaninmu. Kun ce Allah ne aiko annabi Musa, kun da Allah ne aiko da Annabi Isa alaihi salam. To Allah na abu da illallah da kuke cewa ai Annabi Isa ya bi kama da Allah, amma ba shine Allah ba. To tunda kuce ba shine Allah ba, to ashe akwai Allah. To Allah da ya turo shi bauta masa. Mu bauta wa Allah nan. Zai ce God the Father na sama, God the Son ɗa. To ashe akwai na sama. Shi sa kurosin su haka yake, da na sama da kuma na tsakiya haka. Ashe akwai na sama. Me yasa ba ku bauta na saman ba? Me yasa in kun je kuna confession ɗinku ba ku faɗan Allah ya muku, sai ku ce Ruhul Qudus, Holy the Ghost? Me yasa in kun zo faɗan abubuwa ba ku da sunan Allah ba, sai ku faɗi Yesu? Saboda me? Ga wanda ya halitta, ga wanda ya ba da dama a bauta masa, ga wanda ya turo annabawa. Kuna karanta a cikin Bible ana cewa the God of Moses, the God of David, ana faɗa the God of Solomon. A'a, shi Annabi Isa bai da God, bai da Allah? Ya da Allah. To ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kadan bauta kuwa sai wannan Allah nan. Wala nushrika bihi shay'an, kada mu tarayya da shi. Annabi Isa ba dan Allah ba ne, ba Allah ba ne. Uzairu ba dan Allah ba ne, shi ba Allah ba ne. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Akul shashi daga cikin mu, mu musulmi ko ku Yahudawa ko Nasara, kasriki ba'dan, wasu daga cikin manya-manyan su, su zama arbaban. Arbaban bi ma'ana jam'u rabb, wato abun bautawa. Su suke bauta musu, suke neman taimakon su, su suke roƙo zuwa gare su, ba Allah ba. Min dunillah, kuma bayan Allah. Fa in tawallau, idan ka gaya musu wannan bayani na gaskiya suka ki, suka juya baya, to wa qulu, sai ku ce ishhadu, ku kafa shaida, bi anna muslimu, cewa lallai mu musulmi ne. Bi ma'ana muslimuna munqaduna ila Allah, min mika wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine ma'anar al-istislam, wato shine complete submission. Kada kanka ya tauri, kada ka faɗa ka ta noke, kai ya shiga ka faɗa ta yi baya. Kada ka raba kafa, ba a san raba kafa a wajen Allah. Udkhulu fi silmi kafatan, gabaki ɗaya. Ba a san munafunci addini. Wallahi duk munafiki a addinin Allah ya hasara. Shi nan bai ji daɗi ba, musamman baki dan Afirka. Dan Afirka duniya babu daɗi, kuma lahira ma a ce babu daɗi. Wannan wani malami ne yake faɗa, ya ce shi abin na bashi mamaki. Duk wata masifa Afirka ta talauci Afirka, cututtuka Afirka, rashin ci gaba Afirka. Sannan kuma ya kasance dan Afirka nan a kama ma in ka ɗauko kama su fararen nan, idan an zo shafa ruwa, shafa kai, suna sa hannunsu haka, gashin ya kwanta. Kawai gashin kawai yaushe zai kwanta malam? Sai ka ɗauko kum. Irin yaran na yan gayo masu yawo da kum a wando, ko da kan lalacewa yake, minti 2 sai a taje, ya lalace. Minti 2 sai a taje, ya lalace. Sannan idan aka ɗauke wuta, suka ce ga rabi busud, baƙaƙen ma kala kala ne, ga baƙin duhu, ga baƙin rashin wuta, duk baƙaƙe ne mu. Kuma duniya babu daɗi, a je lahira a sha wuya. Ɗan Afirka ya yi shirme, ya yi shirme. To lallai ka kama mai cin, ba kai ba munafunci, ba kai ba shiga hanyar da bata dace ba. Allah ka samu dace. A gurguje kafin a ɗaga mu hannu, ina da minti 5 ko? Malamai suka ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Wasu daga cikin su sun riki shashin su dan su zama me, wato ababan ba da nasiha. Wasu daga cikin suke halatta musu abin da Allah ya haramta, ko suke haramta musu abin da Allah ya halatta. Sun mai da su rabb, the lords, lord wani. Za ka ga tsarin Ingila hanyar suna da lord wani, lord wani, amma hakika ne babu lord sai Allah. Babu lord, the Lord huwa Allah. Allah shine kaɗai lord, zai ba da umarni ya saka ya hana. Al'amru wan nahyi kullu bi yadillah. To wani zai ce to a Ka ce kana magana kamar baka san rayuwa ba. Ana ce mana, kana ce mana babu umarni, babu hanawa, amma muna gani ana in ka je traffic in ba da hannu zai ce tsaya, sannan ya ce ka wuce. Nan ba umarni ba ne? Doka za a ce ran Asabar na ƙarshen wata kar ka fito, nan ba doka ba ce? Idan aka zana layi ka zo ka haura, 10,000, 50,000 da ko 10,000. Lokacin da aka hana goyo akan babur, duk wanda aka kama shi dubu kaza. Dokoki ne. Na'am, wannan dokoki ne na rayuwar ɗan adam. Amma doka ta bautawa Allah, ba wanda zai saka maka ita sai Allah. Ba wanda ya sai ce yau ku jama'a nan kar ku zo sallah masallaci sai bayan kwana 2. Kai kaɗan, kai kaɗan. Ko na ce muku kuna sallah sau biyar sun yi kaɗan, a ƙara uku, ya yi kaɗan. Ko ce a biyar ɗin sun yawa, kuna aiki biyar, an koma biyu, wallahi ya yi kaɗan. Azumi kwana 30, kwana 29, ya rage ko ya ƙara, ya yi kaɗan. To wannan su ne doka, sawa da hanawa. Amma abin da ke akwai maslaha ta bashariya, ta ɗan adam, humanity, Allah ya suke wannan suke ba kaidi tsakaninmu. Duk abin da ke babu zalunci a ciki kuma akwai maslaha na amfani kanmu, akwai benefits, shari'a ta ba mu dama mai ba matsala. Ba sai ka samu nasin Qur'ani ba, ba sai ka samu hadisi ingantacce ba. Kowa ya bata ya sani, kowa ya gyara ya sani, normal 100%. To irin wannan, to kada ku bi irin waɗannan mutane. A kullum muka yadda wato nasara suna canza abin da Allah ya tsara. Wasu malamai suka ce anna ba'dahum wato yasjudu li ba'd. Na'am, akwai wanda suke daga cikin nasara ne, ƴan mutane, sai sun kwanta, sai sun sujuda, suna sujuda sosai ga mutane ƴan uwansu, saboda sun ɗauki shi bishop ko wani pastor ko wani priest ko wani malamin coci, shi is unique, daban yake, shi na kusa da Allah. Su a ganin su ma, na'am, masha Allah, Allah ma yana masa magana. To akwai wani broadcaster ne da yake yana CNN, yana hira da wani, shi ɗayan ya yi karatu da wani bishop tun suna primary, suna college tare suke karatu. Shi zo fara harkar business da wasu abubuwa, shi ko yana coci. Ya ce ai abin shi bai dama da tsarin Kiristanci ba. Aka ce saboda me? Ya ce saboda me za a ce kawai dan wani ya karanta historical knowledge ko kuma biblical knowledge, ilimin Bible, sai a ce yana jin magana Allah, ni bana ji? Shi ba Allah ne yan ba? Aka ce Allah ya kuto akan me Allah zai bambance wannan? Da shi bai da wannan addinin Kiristanci ba. Ta haka za a ce mutum ya yi zunubi ya zo ya faɗi laifinsa gaban wani ɗan adam, shi ba ya laifin ne yana yi. To haka irin wannan lallai bai kamata mutum ya ɗauki irin wannan aƙida ba. Sannan a cikinsu akwai wanda suke ɗaukan cewa lallai wato ɗaya daga cikin mutanen akwai wanda Allah ba shi zama mai holiness, holy ne, shi za su yi sun yi kansu prophet wa annabawa ne su, saboda Allah yana musu magana. A taƙaice wannan aya da mu karanta ta ɗauko masail da yawa, ta ɗauko hukunce hukunce da yawa, amma abin da za mu lura a ciki a ƙarshe shine addinin Musulunci addini ne mai daɗi, mai sauƙi. Addinin Musulunci ne kadai addinin da ya zo bai nuna yaƙi da wata al'ada ba, yaƙi da wani ra'ayi na addini ba, sai dai ya zo da hikima da tafiya sannu-sannu da bayyana maka hujjoji, wato hujjoji a bayyana a fili. In ka ga dama ka ɗauka, in ka dama ka bashi. Shi sa ga duk inda Musulunci ya shiga baya fita. Duk inda Musulunci ya shiga baya fita. Na'am, Musulunci ya ba da dama a ba mu'allafatu qulubuhum me dan zakka, dan ba su wani abu na ihsani, kyautata musu. Amma akwai inda Musulunci ya shiga, malam, babu ihsanin, ba komai, sun riƙe musuluncin. Wani ke cewa ya shiga Musulunci saboda ya shiga Kiristanci ya ga bai dace da hankali. Amma ba addinin da ya dace da hankalin ɗan adam da rayuwar ɗan adam sai addinin Musulunci. Yake cewa ko sallah, sallah kadai ta aishe ka abin da ya dace da tsarin halittar ɗan adam, haka sallah take. Ka san ba ɗan adam da yake alkafar ta baya, ya dinga tafiya ta baya haka. Kun gane alkafar ai, irin juya wannan haka da baya. To inda Musulunci zai ce in za mu yi sallah da baya za mu yi, kaga bai dace da halittar ba. To dukkan ɗan adam haka yake kifawa ta gaba, sai aka ce sallah ma ta gaba. Kana tsaye, ba ka tafi sujuda kai tsaye ba, sai ka yi ruku'u, ka rage speed, sannan ka dago, sannan ka tafi sujuda. Sannan ba ka kana dagowa ka miƙe tsaye ba, ka sake zama, Ka huta, sannan ka sake koma sujuda. To da sujuda tana da miza ƙwarai da gaske. Sirri ake da Ubangiji a nan ake so ka yawaita addu'a a cikin sujuda. Ba inda Ubangiji ke amsa addu'a a cikin sallah fiye da sujuda. Ko da wani yare kai, baka da Larabci, ida Turanci, ba Turanci, ida Chinese, ba Chinese, ida Indiyanci, ka roƙi Allah a cikin sujuda bukatarka. Kar ka yadda a sallame ka tashi baki alaikum in ji su, ba kai addu'a ba, to me kai? Saboda ka ƙarshe na ga lokaci yayi. Addinin Musulunci addini ne mai daɗi, mai hulɗa da mutane da wani addinin wanda yake ba addinin Musulunci ba, amma ce ta'alau ila kalmatin sawa'in bainana wa bainakum Allah na'budu illa Allah. To anan aka bi wannan tsari, za a zauna duniya lafiya. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.